Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Likita, dan Allah dan Annabi ba ka wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin gaske.
Waƙoƙi.
Kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Na shiga uban gidan da gidan na ai akwai matsala.
Ni ne ba zan so da ganki a gidan nan ba. Ki shiru dan Allah tsaya.
Sau da yawa da yawa yawan mafiya yawan masu yawan ma'aurata sun fi nuna yawarsu wajen killace matayensu a komar da ta dace da su.
Munafuka, Allah ya tona asirinki. Ashe mutuniyar banza ce ki. Na sake ki, sakin masaki uku.
Sawa.
Da zarar ta yi tsiri, ambaliya take ta turmushe mai wasa da komarsa.
Hajiya ne aka kai asibiti shine ya zo ya faɗa min.
Ni kaina ba ga inda ta riƙe mu, ta riƙa na niƙa ta, tana matsowa ina matsawa, matsowa take ina matsawa.
Matatawa?
Matarka.
Shedan din da ke kan yau sai na sauke.
Duk ma matakin mai mijina zai ɗauka ya ɗauka.
Allah subhanahu wata'ala ya hana miji ya tona asirin iyalinsa. To kai yanzu in babu wani abu, me ya kawo irin wannan shakuwar?
Ban taɓa ganin macen da take kula da mijinta, take tarairayarsa, take shagwaba shi kamar Malika ba.
To shikenan, na sake ta, sai kai abin da za. Mutum ka ringa yin abu sai daga baya kuma
Wajen faɗa a baka sun yi kamanceceniya da junansu, wajen kallo ne kawai idanuwa suke iya bambanta gari da gari a gaban mai gari. Rayuwa Sirri ce, haka sunan shirin yake.
Baka da tamka a gona ko ka sani, ba ni da shakka akan san da kake mini, ba ni in ɗauka halin ka ka koya mini, ba a cire ni a ɗakin da ka sani, kai na ji ka ce ina kwance a zuciya.
Kin zama tawa auren mu da an daura, yau zaunawa ibadar mu mu fara, yau godewa ga Allahu tabara, ku yi mana kara masoya ku na kira, zo ku taya mu fata na zaman lafiya.
Shiryawa Lawal D. Funtuwa. Rayuwa Sirri ce.
Ko ɗan amarci ma ba za ka bari mu ci ba?
Ni da haɗa aure kuma in tashi a baɗin baɗin mu?
Yanzu a ce ya zo ya kama ma'anan ya sa ka yi.
A lokacin zaki san wane ne ni. Duk wani abu da ya saki yayi domin ranke ya ɓaci, zai ga yadda zan dila shi.
Wato iya shegen naki ya tsallake kan kowa ya kai har kan malamai, su ma yanzu su tsira hannunki ba.
Me yasa kake zargi na ne?
Yar Agadas Global Investment Limited su ne suka daka suka tankaɗe suka ba ku zallan garin. Rayuwa Sirri ce.
Idan kika yi auren, wannan harkar kin daina ta kenan.
A'a, ban daina ba, ke kin daina.
Rufa min asiri kake yadda ki faɗi wannan kalmar a gaban mijina.
Munafuka. Kin ɗauka ban san abin da ake ciki ba?
Rayuwa Sirri ce. Ba da umarni Shak Isa Alolo.
Mizani ban saraka ruhi in shaƙi numfashi mai gadon zinare ɗora ni mizani ban saraka ruhi in shaƙi numfashi. Na zata a soyayya ba wanda zai fi ni, haɗuwar mutane ke za rai.
Wannan yarinyar an ce tafi ƙarfin kowa a makarantar nan ba.
To wannan yarinyar ba yarinyar Ramadan ba ce?
Ba Farida nake nufi ba, Balkisu nake magana.
Oh, to amma ita me yasa aka ci ta gagari kowa?
Cewa aka tafi ƙarfin kowa, duk zaratan samarin da muke makarantar nan, wai ba za ta yi soyayya da kowa ba.
Ashe?
A bata dai haɗu da manyan maza ba dai kawai shine magana.
Ni ma dai abin da nake gani. Astaghfirullah, yanzu a ce mace a makarantar nan ta gagare mu. Ai wannan zance ne kawai. Alhaji.
Ya dai kamata mun kara. Duk da na san kun san kawar budurwa ta ce ko?
Haka ne fa Romeo.
Amma ya kamata ka san cewa ko budurwar taka ce ta taɓa mu, wallahi sai mun taɓa ta.
Yawwa, gwanda ma da Allah ya kaka ke, bari mu ja miki kunni. Ki gaya mu wannan ƙawar taki, duk jiji da kanta, duk girman kanta, mu mun fi ƙarfinta wallahi a makarantar nan. Wannan saƙo ne ina son ki gaya mata.
Ku yi haƙuri don Allah, ba girman kai gare ta ba wallahi, kawai ba ta son shiga cikin mutane ne.
Ya kamata ki sani kuma ki gaya mata tunda ta shigo makarantar nan ya zama dole ta canza ko kuma marantsar da ita.
Wannan daidai ne abokina.
Don Allah dan Annabi ka ku mata wani abu. Wallahi dukkan abin da kuke nema a gurinta ba za ku samu ba. Saboda ita ba ta shiga cikin mutane ma, asali ma ita ba ma soyayya take yi ba.
To ji mana, bari ki jin gaya miki wani abu. Ya kamata ki gaya mata cewar mu koma wace ce ita, wallahi in muka ga dama sai mun ga bayan ta a cikin makarantar nan. Ba wata ƴa mace da za ta zo cikin school ɗin nan ba mu taka ta ban muka ga dama wallahi. Duk wani girman kanta ko baki ji ba.
Allah shi kyauta.
Amin, inda gaske kike.
Wurin ka na zo.
Dama mun san gurin shi kika zo. Ko ya yake ciki?
Zo mu magana.
Bita.
To bita zai bari mu gaban nata za ka yi.
Mijin Hajiya.
Zai fasa ne?
Mijin Hajiya.
Amma ka san wani abu?
Hajiya.
Ni fa na rantse da Allah yarinyar can ta burge saboda ina son mace mai kamun kai. Ka san mutane ba su cika bambance tsakanin girman kai da kamun kai ba.
Ta burge ka ko ta burge ni?
A'a. Ban gane me kake nufi ba Haruna. Kancal kake so ka mun kayana ne fa.
Ai ta zama kayanka? To haka ne, tunda dai abin da kake nufi kenan na ɗaga maka kafa, amma Allah isa karkata da mari. Kuma turu.
Ha ha ha, ce kake kai ma. Ai duk girman kan mace, duk izzanta tana so ta ga namiji ɗan gaye da kuma ɗan abu a aljihun shi.
Jimana.
Buga da kai sun baka.
Ina ga maka wannan zancen.
Jimana, tsari masta. Mu ba ma son cika baki da Allah da Annabi. Yarinyar ta fi ƙarfin ka, amma ka je ka dawo da wani alkunya da Allah, ba ma son wani dogon surutu.
Allah sa nake ma Allah kaka je
Kana
Ai ko wallahi da bata sake mu wani ɗa namiji ba.
To
Wallahi da bata ƙara ba.
Za mu gani.
Kuma ni barka ji. Na muku alƙawarin a yau ɗin nan. Yanzu kai yanzu ma.
Eh?
Champion da Allah je ka. Je ka barin hauka
Ai ku bashi hannu.
Wallahi ba za ka.
Allah ba
wai kai me kai komai sai ka kawo wasa
Allah ba za ka.
Amincin Allah ya tabbata a gare ki.
Kai ma haka.
Ya na ga kin ɓata rai, Allah sa dai ba zuwa na ba ne ɓata miki rai.
Kuma haka nake gani.
Bai kamata kuma ranki ya ɓaci ba saboda na zo gurin ki ai.
Amma ai tun da kaga na keɓe kaina a nan wajen, na ba cikin mutane, ka san bana son hayaniya. So nake in zauna in ji ni kaɗai, shi yasa na dawo nan na zauna.
Tana nufin ba kya son hayaniya kenan. To idan kin lura ai ba da hayaniya na zo miki ba, ban zo domin in dame ki ba, na zo miki ne kawai da wata ƙarar magana.
Muna da magana da kai ne?
Kwarai da gaske akwai ta.
Wace irin magana ce wannan?
Alhamdulillahi da Allah ya sa kyakkyawar mace kamar ki ta min irin wannan tambayar. Sanin kanki ne a duk namijin da ya ganki ya ga irin wannan siffofi naki dole zai so a ce kun dan kulla wata yar alaka tsakanin ki da shi. In taƙaice miki dai wato tun da na ganki Allah ya sa mun ƙaunar ki a cikin zuciyata, na ji ina son ki domin mu kulla wata 'yar soyayya tsakanina da ki.
Idan ba za ka damu ba, zan so in ɗan baka wata haƙuri saboda ni bana soyayya. Kai haƙuri, ba zan iya soyayya da kai.
Ina ganin bai kamata a ce Bilkisu kin haramta ma kanki abin da ya zama halal a gare ki ba. Ina ganin ba laifi ba ne domin kin yi soyayya.
Ba laifi ba ne soyayya, amma ni na haramta wa kaina kuma ba na son ita. Dan Allah dan Annabi, ina son ka fita daga rayuwata.
Shikenan, fine, hakan ba laifi ba ne, na ji. To amma zan so a ce ko da ƙawance ne mun ɗan ƙulla tsakanina da ke.
A matan ma, ai ba da kowa nake kawanci ba, balantana maza. Ba na buƙatan kowace irin gudunmawa daga gare ka. Dan Allah dan Annabi ka fita daga rayuwata.
Shikenan Bilkisu, zan tafi, zan bar ki. Amma ki zauna ki yi tunani akan waɗannan maganganun da muka yi da ni da ke a yau, za ki gane cewa ba ki min adalci ba.
Ni ma ina son ka zauna kai tunani akan abin da na faɗa maka, za ka gane cewa ban maka ƙarya ba.
Na zata a soyayya ba wanda zai fi ni, haɗuwar mutane nan ke za ki raine ni.
Wai dan Allah da gaske kake?
Alhaji, duk yadda kake tunani abin ya wuce nan. Saboda haka an taɓo mu, dole kuma za mu ɗauki mataki akan abin da aka aikata a gare mu.
Ni dai dan Allah abin da nake roƙo a kan ɗaya nan, kun san da cewa Bilkisu dai kawai Farida ce ko? Kada a yanke mata hukunci yanzu dan Allah, ina buƙatar ɗan ƙara ba ta dama ko yaya ne.
Wace irin kara kake cewa mata?
Kara. Na tabbatar da cewa nan duk cikin mu nan samari ne, kuma babu wanda ba zai zuwa ya furta mata kalmar so ba. Me zai hana ɗaya daga cikin mu je tinkare ta? Mu gwada sa'a mu, idan Allah ya sa mun dace shikenan. Idan kuma ba mu dace ba, ni na amince duk abin da ya kamata a mata, wallahi a mata.
Okay, ba matsala, za a yi mata wannan alfarma, amma fa idan ta sake ka sani wallahi tallahi ba wanda zai sassauta mata a cikin wajen nan, kai ma ka sani. Ba za mu tsaya wani shirme ana wani ɓata mana lokaci.
An amince da uzurinka. Kai ne kuma mutum na farko da za ka so mu zuwa mata da soyayya. A matsayinka na saurayin ƙawarta, sai ka san sigar da za ka zo mata da shi har ta amince. Idan kuma ta ƙi amincewa.
Ni kuma haba. Bayan ka san ni saurayin ƙawarta ne, kuma ta za ka ce in je gurinta?
Sanin hakan ya sa na gaya maka haka, saboda tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Dole ka je da hakan, idan kuma ta kwafsa mu ma mu kwafsa mata.
Ja. Yarinyar nan ta haɗu da mummunan jarabawa.
Kana tunanin ba ta ci ba kenan?
A ba za ta ci. Abin ya mata yawa.
Sauri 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 na zo gun mai girma.
So da ƙauna diyar Fulani yayin yaro, taka daɗe daɗe masoyinki nake.
So da ƙauna diyar Fulani yayin
Ta farar biya rana.
Shirla lula lula.
Iye, iye. Na zanje gidan gona, na zanje neman suna.
In ka zo neman suna ne zan baka guri ka zauna. Shirla shirla shirla.
Ga ruwa da ruwa sai mu faɗa.
Da wuya.
Mai fushi da fashin wani yaro ɗan.
Da wuya.
Ƙuri'ar ɗaukar ki muke kaɗan.
Da wuya.
Zaɓe muke ga ta giya akai da baƙo.
So da ƙauna yar fulani yayin yaro. Taka daɗai daɗai mai ƙaunar ka nake. Yare shilla lulaye.
Na abi ta farar biya rana.
Shilla lula lulaye.
Iye, iye.
Yanayin idanunki a cikin saƙwalla ce yatsu na hannunki.
Kamar baki ce mun komai akan maganar da muka yi da ke ba.
Wai kuma za in tambaye ku, me yasa gaba ɗayan ku tunanin ku iri ɗaya ne?
Maza fa ce gaba ɗaya.
To bari in tambaye ka, bari in ɗan baka wani misali kaɗan. Ka ji ka ce kana son ƙawata, kuma yanzu ka dawo ka ce kana sona. To gaya min da wani ido zan kalli wannan ƙawatawa.
Ai ba abin da ya shafe ki da ƙawarki. Ni dai kawai na faɗa miki sirrin da ke raina ne.
Yayi kyau hakan. To ina son da ran naka da zuciyar taka. Ina son su daina tunani na kwata-kwata a rayuwarsu, kuma kar su sake ambato na a cikin ransu. Kana ji ko?
Kar ki gaggawa faɗar haka. Domin akwai sauran rana ka ba.
Me kake nufi? Mu gane abin da kake nufi ba.
Ba za ki taɓa gane me nake nufi ba. Amma mu tara gaba. Na bar ki lafiya.
Wallahi ko yanzu mutuncin ka ya juya idona, bana ganin ka da mutunci.
Mai gadon zinare ɗora ni mizani, ban sirraka ruhi in shaƙi numfashi. Mai gadon zinare.
Ya ina ta miki magana amma kin tsaya ki saurara.
Ina jin.
Magana tana buƙatar natsuwa.
Natsuwa, wannan wace irin magana ce?
Magana ce akan soyayya.
Wai in tambaye ku me kuka ɗauke ni? Kun ɗauke ni ƙaramar yarinya, kun ɗauke ni wacce bata da hankali. Kowa so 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 so. Wannan wani irin abu ne haka?
Gadon zinare ɗora ni mizani, ban sirraka ruhi in shaƙi numfashi. Mai gadon zinare ɗora ni mizani, ban sirraka ruhi in shaƙi numfashi. Inuwa gurin hutu.
Yawwa, wanda da Allah ya haɗa ni da ke. Kin gane, wato zuciyata. Ki tsaya ki ji ruhi ainihin cikin zuciya.
Haba, matsa ka bani waje mana.
Na sanar da ku ne saboda ku ba ni haɗin kai akan hukuncin da ya kamata yi wa yarinya.
To ai mun baka dama ka yanke mata hukunci daidai da abin da ta aikata ko fiye ma da haka.
To ai ba wai ni kaɗai zan zartar mata da hukuncin ba. Gaba ɗayanmu ne, tunda gaba ɗayanmu ta yi wa laifi.
Wani hanzari ba gudu ba. Wani irin abu za mu yi? Ka faɗa mana kowane irin hukunci ne.
Wai ko sai na sa baki ne ko sai ku ce wani a faɗa muku kowane irin hukunci? Waye bai san hukuncin da za a yanke a nan ba? Ya kuna ta wani biye biye.
Ya ke bebiya? Ya me ya faru ne? Tsayawa ta yi, ke kuma kika tsaya a wajen? Jezi, caje ta.
Ina wai? Ina wai?
Ina cikin mota.
Kota.
Ya ana magana kin tsaya kina wani tana cikin mota.
Kota mana.
Ha? Da wannan yarinyar nata wasa ne.
Ka bai keken nan ka zagaya. Ku mana. Sauri mana.
Ko mana kin tsaya kina Me
Dubawa nake.
Zan buga miki wuka.
ba? Umar ga. Kai, ware.
Bili haka ne.
Me haɗa ki da wannan ƴan iskan suka zo za su miki ƙwace? Gashi har na ga bonnet ɗin motar ki a buɗe.
Wallahi in gaya maka kan motar ce ta lalace ko shine fa suka faka suka ce za su ƙwace min wayoyi.
Da na ɓaɓɓarar da su.
Tun yaushe ta fara miki haka?
Ni ba taɓa min haka ban gaya maka su yau.
So yanzu kin sai da za a yi? Shiga mota mu kai ki gida, idan mun kai gida sai mu turo baka nake gyara mota, so da sai ya kai miki ta gida ko?
Eh, wannan haka ne, ki rufe kawai, bari rufe miki.
Ko? Ya rufe.
A wancan shot ɗin ni na rufe kuwa. Fito mana Fito mana.
Fito da Allah.
Ba za ki
Gafara.
Fita mana.
Je.
Bar. Ba za ki.
Wallahi tallahi ina son ka. Allah ina son ka. Wallahi ina son ka. Wallahi ina son ka.
Kin makara, kin makara baby, kin makara. Guys, lokaci yayi.
Da Allah da annabi ka ya haƙuri. Wallahi ba zan sake ba. Wallahi, wallahi Allah ba zan ƙara ba. Wallahi tallahi. Da Allah ka haƙuri.
Yanzu kina da bakin magana ne, ashe kin san Allah, kin san ki hada mutum da Allah. Mun hada ki da Allah tun lokacin akan ki so mu dan Allah dan Allah ki so mu dan Allah. Ku ya za ki hada mu da Allah mu ce mu yadda. Waya ba haka ba guys.
Ka san ni ina warm up ne.
Saboda haka Haruna, dan saka mana ita daga kwana a gudu.
Oho, da oxygen zan kai ta.
Wayo, da Allah da annabi ka haƙuri.
Mu je! Mu je!
Da Allah da annabi ka haƙuri.
Mu je ma!
Ah, yanzu ya kamata ni da yarinyar nan ne.
Aha, tambaya ma kake, ai kashe ta zami.
Kai, ba ka da hankali ne? Ya kake maganan kisa? Me ya kawo maganan kisa anan?
Tambaya ma kake me ka magana kisa? In ba mu kashe ta ba, so kake asirin mai tono. To in ma ba wai kashe ta zami ba, me yasa muka yi wannan aika aika? Ai dole sai yarinyar nan ta mutu.
Abin da ya kamata kenan kawai.
Kai ji mana. Kai ji mana da Allah. Idan ba mu kashe yarinyar nan ba, wallahi tallahi duk cikin mu nan wallahi kowa kashin sa ya bushe. Ga mu ga ruwa mu ɗauka mu jefar da ita mi gaba kun tsaya kuna wani abu ana muku magana kuna sararan mutane.
Kawai shawarar kenan mu tsinduma ta kawai a ruwa kowa ya huta. Koko?
Ni fa duk yanda kuka ce haka za a yi, idan kun ce in ƙara haka ma ƙarawa zan yi.
Kuma fa ka kawo shawara mai kyau.
To, amma dai gaskiya wato bai kamata mu kashe yarinyar nan ba. Amma tunda kun matsa, a jefa ta a ruwan kawai. A jefa ta.
Bari ne kama mun nan.
Da. Ba wajen nan. Go. Malam mu je mana. Ko yanzu na dama kake yi.
Mu je mu je mu je mu je.
Ranka daɗe, ka ji kuskuren da muka aikata a wannan lokacin. Ba mu taɓa tunanin cewa wata rana za mu girbi abin da muka aikata ba.
Turƙa shi. Amma me yasa ba ku gaya min gaskiyar al'amarin nan ba tun baya da na tambaye ku?
Ranka daɗe, a wannan lokacin mun riga mun tsorata ne. Amma a yanzu ba ni da wani mafita face in faɗi gaskiya, in faɗi al'amarin da ya faru, wataƙila ko na samu sauƙi.
Idan haka ne, tabbas matsalar ku tana tattare da aljanu.
Eh, ranka daɗe. Dan girman Allah ranka daɗe, a taimaka min. Taimaka min dan Allah na annabi ka cece, wallahi ba na son in mutu yanzu.
Za ka zauna a nan har zuwa lokacin da komai zai daidaita. Za ka fi samun tsaro da kulawar mu a nan.
Amma ranka daɗe, kai da kace abu na aljanu, ta yaya za a yi in tsira a nan? Ka san fa su ba harbin bindiga suke ji ba, ranka daɗe.
Ba harbin bindiga kaɗai ɗan sanda ya iya ba, har addu'a ya iya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inuwa.
Sun baka mazauni da tunanin cewa za su iya ƙwace ka daga hannuna. To ka sani cewa dukkansu su ma a hannuna suke. Yanzu nan zan kashe ka. Kowa ya huta.
Dan Allah ki haƙuri.
Kai, wa yake mana tutu?
Ka gani ko?
Ba gani ba.
Ba su kai ba. Aljana ce ta shafe su, shi sanya suke wannan baccin.
Mace ce ma?
Mace ce. Amma idan muka yi la'akari da abin da ka faɗa mini, to ba shakka ba a zaluma ba ce, fansa take ɗauka. Yanzu ina shi ɗaya yaron yake?
Yana cikin sayar.
To, yanzu bari na yi addu'a, da izinin Allah za su tashi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض. الحمد لله.
Sorry sir, wallahi muna ɗan cikin fira ne kawai muka ɗan kuma zauna. Sorry sir. Allah ɗan sha. Sorry sir. Mun ɗan zauna ne amma.
Yanzu mu shiga ciki.
Subhanallah. Sa za mu iya wuce ciki?
Yaro, mace ce laifi kuka yi mata, aljana ce kuka ci amanata. Amma yanzu da izinin Allah zan yi addu'a ta zo yanzu. Baiwar Allah, yaya sunanki?
Sunana Bilkisu.
Malam, magana kake yi, amma mu ba mu ga kowa ba.
Eh, ai kai ba za ka ganta ba. Ni ma albarkacin addu'a da na yi ne Allah iyaye miki tafi nake ganin ta. Malama Bilkisu, me yasa kike kashe bayan Allah bayan kuma ke ma baiwarsu ce? Alhalin kin san hukuncin kisa ko kuma dai zalunci ne, kuma gashi biki kama da mugaye ba.
Tabbas ni ba azzaluma ba ce, kuma ba na barin masu zalunci. Kuma ni musulma ce cikakkiya. Amma waɗanda ka kira da bayan Allah su ne azzalumai.
To, me yasa haka?
Duk abin da Sadiq jiya ya faɗa a gaban ofisa, a gabana ya faɗe shi, kuma gaskiya ya faɗa. Amma abu ɗaya ne tak bai faɗa ba, kuma na san bai san da wannan abin ba.
Menene shi?
Bayan sun kashe takwarata, sun jefa ta a cikin ruwa. Tun daga wannan lokacin, na koma siffanta, nake bin su ɗaya bayan ɗaya, nake ɗaukan masa fansa. Alfarma ɗaya nake nema a wajenka, saboda na san kafi ƙarfi na. Kana da ayoyi masu zafi da zaka iya kashe ni da su, amma ina son ka bar ni in kashe Sadiq. In ya so, duk abin da zaka mu, na yadda ka mu.
Ba zan iya miki wannan alfarma ba, kuma ni ma ba abin da zan yi miki in har kika yi min alfarma guda ɗaya. Kada ki kashe Sadiq.
Saboda gashi a hannun hukuma, tunda har ya amsa laifin nan da bakinsa, za a yanke masa hukunci daidai da laifin da ya aikata. Wannan alfarmar nake so ki yi.
In ban kashe Sadiq ba, zan iya kashe kaina.
Malama Bilkisu, ki haƙuri, kar ki kashe Sadiq. Ina so ki iya tunawa, Allah Ubangiji subhanahu wata'ala muna yi masa laifi kuma yana yafe mana. Don haka ke ma ki yi haƙuri.
Na yafe masa. Ba zan kuma ƙara shigowa cikin rayuwarku ba.
Alhamdulillah. Na gode. Allah ya saka da alkhairi. Amma fa ki tuna alƙawarin da kika ɗaukar mu. In har kika kare alƙawarin da kika ɗaukar mu, to zan ƙona ki.
Ina tsoron Allah, ba zan karya alƙawari ba.
Masha Allah. Hankali ba za ta kuma yi ba. Kuma wannan al'amari ya rage gare ku. Ku gurfanar da shi a gaban shari'a a yanke masa hukunci daidai da laifinsa. Kai kuma Sadiq, har yanzu baka makara ba. Matsawar ka cika sharuɗan tuba. Taubatan nasuha. Kuma inna Allaha ghafurur rahim. Allah Ubangiji ya fi mana.
Malam, yaran ne ba sa jin magana. Allah dai ya yafe mana gaba ɗaya.
Amin.
Kai kenan ka rage mana rayuwa. Kai ɗin ma gashi yanzu tana ƙasa tana da. Menene amfanin aikata irin wannan tabargaza a cikin rayuwa?
Allah da ya kyauta Alhaji. Amma don Allah mu yi dai ƙoƙari a ƙoƙarta shi ma kar mu rasa shi.
Sha. Bakin alƙalami ya riga ya bushe. Aikin gama ya gama.
Don Allah karkace haka Alhaji. Ƙoƙarin da shi za mu yi don Allah Alhaji.
Abba, ku yafe mu. Wallahi ba zan sake aikata irin wannan laifin ba wallahi. Ku yafe min Abba.
Shike. Na yafe maka ne.
Gadon zinare ɗora ni mizani, ban sirraka ruhi in shaƙi numfashi. Mai gadon zinare ɗora ni mizani, ban sirraka ruhi in shaƙi numfashi. Inuwa gurin hutu na rayuwa ke ce, yanayin idanunki a cikin saƙwalla ce, yatsu na hannunki ba kya barin farce, ba sani in barki ko za a manto shi. Na zata a